Assalamu alaikum warahmatullahi. So guys, barkamu da sake saduwa a cikin wani bidiyo na musamman. Kamar da kuka sani, kamar da muka saba kawo muku free update. So a jiya mun yi wannan update din, a yau gashi nan kamar da kuke kallo sun fara sauke reward wanda mutum zai iya samun abin da ya samu na adadin referring. Yanda zaka duba referring ɗinka kuma shine zaka zo nan gurin, zaka zo kan wannan layuka din, zaka zo ka taɓa wannan layuka da kuke gani. Bayan ka taɓa layuka, zai buɗe maka wani page kamar haka. Kamar da kuke kallo, ga wani guri da aka ce referral. So zaka zo ka taɓa gurin da aka ce referral, zai buɗe maka gashi nan invite, sai ka zo ka taɓa kan invite. Wanda idan ka taɓa kan invite zai buɗe maka, zaka jira ya buɗe maka. So daga zaran ya buɗe maka, kamar yadda kuke kallo a nan gurin, wanda duk referring ɗaya da kai a nan gurin gashi nan za su baka Pepe, wani coins ne wanda za a baka Pepe ƙwaya 38,888, wanda yake daidai da 0.5 dala. Sannan an kun lura a nan gurin referral suka ce no limit, wato zaka iya referring adadin yanda kai, adadin yanda ka gaji. Sannan suna da mataki kamar da kuke kallo na referral, akwai level 1, akwai level 2, akwai level 3. So yanda zaka zo ka duba total referral naka, daga nan gurin zaka zo ka lura, zaka dinga duba adadin referral ɗinka, adadin samunka, adadin referral ɗinka, adadin samunka. So kowane referral a nan gurin za su ke dinga baka 0.1, 0.1. Idan ka gayyaci mutum 100, so za ka samu dala 50 bayan kowannensu ya tsallake KYC. So wannan duk mun yi magana da shi, mun yi bidiyo yadda za a yi rijista da yadda za ku yi komai da komai. Idan ba kalli bidiyon yadda ake rijista ba, so kai tsaye ka garzaya zuwa YouTube channel namu, za ka kalli bidiyo namu da muka yi yadda ake rijista. So za ka shigo YouTube channel namu, wannan bidiyo din shine yadda ake rijista. Za ka je kalli wannan bidiyon complete daga farko zuwa ƙarshe. Kar ku manta ku yi mana liking, sannan ku yi mana subscribing. Mun gode. So kai tsaye bari mu je mu nuna muku yadda ake yin withdrawing a cikin wannan abun. So yadda za ka yi withdrawing shine za ka zo ka sake taɓa kan wannan layuka guda uku. Bayan ka danna kan wannan layuka guda uku, zai nuna maka download. Za ka zo ka shiga gurin da aka ce download. Bayan ka shiga, za ka je ka yi downloading din wannan exchange din. Bayan ka danna download, zai baka option guda uku kamar da kuke kallo a nan gurin. Na farko, idan kana da Android, za ka yi downloading from Google Play Store. Na biyu, idan kana da iPhone. Sannan na uku, za ka yi downloading din APK through browser kenan. To kai tsaye za mu je kan Google Play Store kamar da kuke kallo, zai directing din mu zuwa Google Play Store. Bayan mun je Google Play Store, ok, so ba kowane device bane zai bashi daman da zai iya sauke wannan. So kai tsaye bari mu je mu sauke APK din, zai fi mana sauƙi.
So kamar da kuke kallo, sun riga da sun hana mu sauke application din a wannan wayar, so mun yi amfani da wannan wayar. So bayan ka sauke application din, zai buɗe ma fuska kamar haka. Za ka yi login da email ɗinka da kuma password. So bayan ka tashi, za ka zo ka taɓa asset. Bayan ka danna asset, za ka zo ka taɓa gurin da aka ce withdrawing. So bayan ka taɓa withdraw, a nan gurin za ku ga adadin Pepe da kuke da shi, sai ku danna kan withdrawing. Bayan kun danna kan withdrawing, abin da za ku yi guda ɗaya ne a gurin. Za ku sake taɓa kan withdrawing, za ku jira shi yana searching. So bayan kun jira shi ya gama searching, so kamar da kuke kallo, bayan ya buɗe maka nan gurin, abu na farko da ake da buƙata, zaka je ka ɗauko wallet address naka na Pepe, zaka je ka ɗauko wallet address naka na ERC20. To kai tsaye zamu koma cikin Bybit ku kalli da za ku ɗauko wallet naku. So da fari kana shigowa cikin Bybit account naka, zaka je gurin da aka ce maka deposit, zaka danna deposit. Daga nan gurin zaka zo ka zaɓi inda aka ce deposit crypto. Wannan option na farko, deposit crypto, zaka zo ka shige shi. Bayan ka shiga, zaka dan jira shi kaɗan ya gama buɗe maka. So automatically bayan ya gama buɗe maka, zaka zo daga saman nan ga wani alaman searching, sai ka rubuta Pepe. Zaka rubuta Pepe kamar yadda kuke kallo. Wannan Pepe duk wanda ya nuna maka, zaka ɗauki wannan na farkon ne wanda zaka jira ya nuna maka address. Zaka dan jira shi kaɗan. So automatically bayan ya buɗe maka, zaka zo ka ɗauki wannan address ka tabbata da ERC20 ka ɗauka, ka tabbata da ERC20 ka ɗauka, sai ka zo ka gurin da aka ce maka copy, sai kai copy. Shikenan, sai ka koma cikin website naka ka je ka yi. So kamar da kuke kallo, gashi nan daga farko mun saka wallet address namu, mun zo mun saka amount da zamu yi withdrawing, sannan zamu zo mu danna gurin da aka ce withdraw. So bayan ka danna withdraw, ka tabbata da kai setting na two factor authenticator naka, sannan bayan nan sai ka je kai place na withdrawal. Kana yin haka, insha Allah nan take in Allah so yarda za ka ga abin ka ya sauka. Allah Ubangiji ya taimake mu ya ba mu sa'a. Kuma kar ku manta da yin sharing da kuma yin following. Allah ya taimake mu baki ɗaya.